Mun kai shaidu, kuma abin jin daɗi shine akwai shaida wadda Dr. Aminu Tsanyawa, wadda muka kawo ballot paper, aka irga, aka tantance, aka tabbatar da cewar wannan irga da aka yi mun kada jam'iyyar NNPP da kuri'a 36,000, kuma kotu ta karɓa. Hankalin su yi tashi, suka ɗauki ƙara suka kai appeal. A yau Allah ya taimake mu, wannan appeal ta tabbatar cewar ta kori wannan appeal nasu, an tabbatar da shaidar Dr. Aminu Tsanyawa. Kaga in Allah ya yarda Gawuna da Garo za su dawo. Wannan shine abin da idani mutanen Kwankwasiya sun faɗi, ba su da nasara. Wannan abu za su yi wanda za su jawo hankalin mutanen Kano su nuna cewar ai wannan abu babu shi. To a yau ma gashi Allah ya tabbatar appeal ɗin da Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP suka kai an kore shi, an ce su biya kuɗi, an tabbatar da shaidar Aminu Tsanyawa da ballot paper ɗin da aka yi da kuma irgar da aka yi. A yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo su ne wanda suka kada Abba Kabir Yusuf da kuri'a 36,000, kuma an karɓa, kuma a yanzu za a yanke hukunci, muna jira. Saboda haka duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano da ma na Najeriya da ma wanda baya Najeriya ya ci gaba da addu'a, nasara Nasiru Gawuna da Garo sun zo in Allah yarda.
Ko ina miliyan 5 ta dala za ta shiga aljihu? Sai suka yi ana miƙo mun, ina karɓa, ina sa Ana sa aljihu.
Kamara. Allah ya fi su.
Sai wani kuma mai wasa da wannan abin gizo-gizo zai ce, kaga wannan hauka ne, kowa ya san hauka ne. Sai ya zo ya nuna mun wannan bidiyon da yi.
Haki.
Ni ne kuma nake ɗaukar kuɗi nake miƙa wa wani.
Allah.
Yace ina son nuna maka shashancin ɗin abin. Kai, a doka fa, wanda ya ba da hanci da wanda ya karɓi hanci duk suna da laifi.
Gaskiya ne.
To wanda ya ba da hancin ya gudu. Ba sa tambayar wanda ya ba da hancin, kuma sun san shi fa, saboda in sun faɗe shi sun san za a kamo shi.
Sai baba. Kana kan nasara, baba.
Domin ya san ƙarya yake yi, bai ba kowa hanci ba. Wanda ma ya bidiyon yau shekararsa 3 yana ƙasar Ingila.
Ba Najeriya. Kwarai, ya gudu, ya gudu.
Domin polis suna neman shi.
Dole, dole.
Gwamnatin jihar Kano ta kira shi ya dawo Najeriya. Inda gaske take tana neman mara gaskiya, ta kirawo shi ya dawo Najeriya. Wannan ita ce alamar shashanci. Wannan ita ce alamar dolanci.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce alamar wato wanda yake ba shi da kai.
San me yake ba.
Da ƙiƙi. Jahili.
Jaki. Jaki.
Wannan ta zo ta shige. Na zo na yi takara, na ci zaɓe, suka ƙwace da farko, muka ce ƙarya ku ta yi ƙarya.
Muka tafi gama, baba.
Ta yi gaskiya.
Muka haɗu a gama.
Muka je kotu aka yi gaskiya.
A kotun
Kotu ta farko ta sa ƙafa ta buge. Kotu ta biyu ta sa hannu ta buge.
A kotun Maganduje.
Kotu ta uku ta fasa kai.
Da mu aka je. Duk da mu ake yi.
Ku bari don Allah ba ku labarin shashasha. Ka san labarin shashasha yana da daɗi. Kun san tatsuniya? Ina ba ku tatsuniya, ai sauraro.
Wallahi gaskiya ne. Dan Allah.
Wai da aka zo kuma wannan karan za a naɗa ministoci. Saboda haka sai aka ɗauko wannan bidiyo ne. Tsohon hauka aka dawo da shi, wai ya zama sabon hauka. Ka san in kana hulɗa da daƙiƙi ka da matsala.
Domin ba hikima, ba tunani, ba basira, ba tsari, ba gwaji, sai hauma.
Gaskiya ne. Ba basira. Ba Hauma. Sai baba. Allah ƙara lafiya baba.
Hauma, hauma, wai dan ka a ba Ganduje minista.
Allah ya fi su.
Shikenan sai suka fito da wannan bidiyo, ai kaza da kaza, ai gashi yana wane ne, ai wane ne, kaza da kaza. To zan ga muku wani dakikancin.
Ƙara lafiya baba.
Wai ministan Abuja yake so.
Daga baya kenan.
Olelenta. Kai, wai kunnen ku nawa ne? Ƙara ku sha labari. Kun san abin da ya sa aka rushe filin Idi?
A saurara oda.
Suka rushe filin Idi wai don a ce wai sun yi aiki, saboda haka in an ba shi ministan Abuja zai zo ya gyara Abuja.
Sai dai ya yi a mafarki.
Ka jawo mutane asara.
Ana ta zagin sa a Kano.
Kiyasi da aka yanzu biliyan 263
Sai ya biya An kai su kotu.
ɗaya. Abinda suka lalata, abinda ba su sani ba, ko ka bar gwamnati sai an kama ka.
Gaskiya ne.
Domin wannan kuɗin da ka sa mutane talakawa suka yi asara, akwai kotun duniya.
Wallahi. Akwai ta lahira.
Wannan kotun duniya an riga an gama tsari, duk wanda yake da hannu a kai sai an kai shi kotun duniya.
Gaskiya ne.
Ko kotun duniya sai ta bi hakkin talakawa. Su daina murna.
Karansu ya kama.
Kuma wai muna da rikodin da abin da suka ci.
Gaskiya ne.
Akwai inda suka ce ma ai wai su ba barna suka yi ba, gyara suka yi.
Shi ne. Uzu billahi.
Mutane nawa ne suka mutu?
Suna nan ma ba kafa ba hannu.
Da yawa. Kiyasi fiye da mutum 100 sun rasu.
Hawan jini. Suna nan ma.
Suna nan da hotunan gawawwakin wanda suka rasu.
Kwarai da gaske ne baba.
Kotun duniya sai an kai wannan kotun. Ba za mu yi ba sai sun bar mulki. To saboda haka shugaban ƙasa ya yi dariya, ya ce sarki.
Sama ya kuma sannan wani ma ya zo.
Ya ce hasada ga mai ruwa taki.
Gaskiya ne.
An yi haka ne don ka a baka minista, to zan baka kafin minista.
Amana ɗaya take. Amana ɗaya take.
Ba wai Abuja yake so a bashi minista ba, shi yasa ya rushe rushe a Kano, wai zai dawo da master plan, zai dawo da wane ne kaza. Wallahi kace da yi mai master plan bai sani ba.
Ja kwana.
Wai za mu gyara master plan na Kano, dama mun yi wa mutanen Kano alkawari za mu yi rushe-rushe, ko bene 1000 kai sai mun rushe kaza da kaza. Yana buga ƙirji. Ka san jahili idan bai san shi jahili ba ne, ɓata ya tabbata.
Gaskiya ne baba.
Jahili bai san jahili ba ne, ɓata ya tabbata.
Gaskiya ne baba.
Abin da ya same shi kenan.
Ja kwana.
Abin da ya same shi kenan. Saboda haka shugaban ƙasa ce hasada ga mai rabo. Ba dai so yake wai a bashi ministan Abuja ba, to kawo mace mu bata ministan Abuja. Kawo Dr. Mariya, kawo Dr. Mariya. Shi da yana sa dokta a sunansa, ƙarya yake, ba dokta ba.
Fulamba ne, fulamba ne.
In dokta ne, Ni da shi mu buga certificate ɗin ma jarida gobe.
Baba, fulamba ne. Fulamba ne, baba. Fulamba ne, fulamba ne.
Marigayi Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. Da zai kai shi ƙara kotu cewa ba dokta ba ne. Mu nan muka je muka ba Abubakar Rimi ya fasa, sannan ya daina sa dokta. Daga baya da yake an manta, yanzu ya zo wai dokta, wai injiniya, injin biya ne. Injiniya ba ne, injin miya ne. Saboda haka mun gode maku. In Allah ya da jam'iyyar APC sai abin da ya kai ta gaba. Taimakawa Allah. Kuma wannan aiki da aka bamu, ba mu aka ba ba, mu kawai kuma wannan aikin. Kuma Allah ya yarda.